Nuzul Isa, mala Allah ji kanshi, ya yi wani littafi Hallin Niza, Hallin Zafi, da bai da lafiya ma da na buɗe jikan shi daga yar jallabiyar shi sai kofi kofi na Hallin Niza. In mun je, in ya ga mutum sai ya ɗauko ya bashi Hallin Niza kan. To a cikin littafin nan Al-Mustakhrija Al-Utbiyya, wanda Ibn Rushd ya mata sharhi, babu sinnu Isa ibn Maryam alayhi salam, shekarun Isa, ya shekarun suke. Qala Malik: kana Isa ibn Maryam yaqul, ya kasance yana cewa yabnu 30 madad 30, lokacin da kai shekara 30 yana cewa kai ɗan shekara 30, shekaru 30 sun bada baya. Fama za tantazir, me kake jira? Qal, sai Malik ya ce wa mata Ibnu 33 sana. Wannan cewa wa mata ɗin nan, ya mutu yana ji shekara 33, Isa ɗan Maryam. To a cikin littafin nan, a Kitab al-Muharrar al-Wajiz fi tafsir Kitab al-Aziz na al-Andalusi al-Muharibi, ya ce wa qala Malik fi Jami' al-Utbiyya: mata Isa wa huwa Ibnu 33 sana. Isa ya mutu yana shekara 33. Cewa an rawaito daga Malik sahihi ne, ingantacce, ya ce Isa ya mutu. To abinda ya sa malam ya yadda ya ce lalle haka ne, wannan aya da Allah ya ce Isa na cewa wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, lokacin da Allah ya ce anta qulta lin nasi takhizuna ummi ilahaini min dunillah, a ciki yake cewa wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na kasance ina mai shaida akan mabiyana matukan na gushe cikin su, ma dumtu fihim. Falamma tawaffaitani, lokacin da ka ɗauke ni, kuntu anta raqib alaihim, kai ka kasance mai kula da su, wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai mai shaidan wani abu, har in na ce su bauta mun, ai Allah da ka sani. To falamma tawaffaitani, shi kuma in ka zo Ali Imran ta aya ta 55, iz qala Allah ya Isa inni mutawaffik, ni mai ɗauke ka ne, nan ne tawaffan wancan na Ma'ida. Ashe lokacin da Allah ya ɗauke shi bai sake dawowa ba. Kuma inda zaka zo ka da ma wannan ayan kawai aka tsaya, da mutum ya mata tadabburi zai gane. Allah ce inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, zan ɗauke ka kuma ga ka zuwa gare wa mutahhiruka min alladhina kafaru, in tsarkake ka daga kafirai, wa ja'ilul ladhina tabauka, kuma mu saka wa'anda suka bi ka, fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyama, suna sama akan wanda suka kafirta har ran tashin kiyama. Mabiya Isa za su ci gaba da cin samun nasara akan wanda suka yaƙe shi har ranar me? Thumma, sannan daga baya, ilayya marji'ukum, wurina za ku dawo, fa ahkumu bainakum fi ma kuntum fihi takhtalifun, in muku hukuncin abin da kuka kasance kuna saɓanni. Yaushe za a yi hukunci da Isa da shi tsakanin shi da wanda suke cewa shi dan Allah ne? Yaushe za a yi? Yawmal qiyama. To ya maganan zai dawo? Amma ku yi hankuri, na taɓa samun malam. Mu duba hadisin nan sahihi, an Ibn Musayyib annahu sami'a Aba Hurairah yaqul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa da wanda raina na hannun shi, la yushakanna, lalle ya kusa, ya kusa, an yanzila fikum Ibnu Maryam, dan Maryam ya kusa sauka, hakaman, amma zai zama gwamna, hakimi, muqsitan, mai adalci, yaksiru salib, zai karya cross, zai karya cross, wa yaqtul al-khinzir, zai kashe khinzir, wa yad'u al-jizya, zai ajiye izya, ba wai zai soke ba, zai ajiye jizya, wa yafidu al-mal, sannan kuɗi ya yawaita, hatta la yaqbaluhu ahad, har ya zama ba wanda zai iya karɓan kuɗi. Wannan hadisin fa mu'awwal, yana tawili, sahihi ne, yana tawili. Mafalki annabi ke game da zuwan Isa da Dajjal da sauransu. Me ta'awilin shi? Fa mu'awwal bil hurub as-salibiyya. In baka da ilimi, ka je ka karanta shekara 200 musulmai mun yaƙi Turawa da suka zo da cross. Shekara 200 ana yaƙi da su, suka kama Baitul Maqdis, suka yi kisa kamar yadda ake kisa a Gaza, haka suke a Baitul Maqdis.
Wa ƙasar salib as-salut, akwai wani salib salut, suna cewa shine aka ƙera Isa yana Rome, aka ɗauko shi aka kawo Baitul Maqdis, ƙaton cross, wai shine aka ƙera Isa da suke cewa. Waye yaƙe su ya kama wannan salib? Shine Salahuddin Ayyubi. Allah ya bashi iko ya tattara musulmi aka yaƙe su, ba Balarabe ba ne. To Imaduddin Asfahani, wanda yake tsakaninsu da Salahuddin Ayyubi mutuwarsu tsakaninsu wajen shekara 8. Me yake rathahu mai abiyat na kukan rashin shi? Shine yake cewa la tahsabuhu mata shakhsan wahida, ku tsammani Salahuddin ya mutu mutum shi kadai ne. Kada amma kullal alamin mamatuhu, mutuwar shi ta shafi dukkan talikai, ba wai mutum ɗaya mutu ba, talikai ne suka mutu. Law kana fi asrin nabiyyi la unzilat, abinda suka gani dan shi ya ga abun, abinda muka gani da ya kasance a zamanin manzon Allah ne aka yi wannan jihadi na salibiyin, aka karya cross, da an saukar fi zikrihi min zikrihi ayatuhu, da an saukar da ayoyi game da ambaton Salahuddin Ayyubi. Ko ba saukar ba? Mai hankali ya sa an saukar. Ko mu gane ba yanzu? Eh? Hadisin da ya zo. Yaya za a yi abinda Salahuddin Ayyubi ya yi, ya kama cross na Turawa da suka ci an ƙera Isa, ya karya shi, ya lalata shi, ya ƙwace Baitul Maqdis, wai duka wannan labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka nuna mishi abubuwa ƙanana, Annabi sam bai gani ba, bai sani ba. Akwai hankali zai ɗauka? Kun fahimta? Hankali ba zai ɗauka ba. To gashi nan an faɗa fi zikri min zikri ayatihi. Ya ra'iyan lid-din hina tamakkanat min kulli qalbi mu'minin rawatuhu, fa'ala salahuddin Yusuf da'iman ridwanu rabbil arshi bal salawatuhu. Yana mai salati domin wannan muƙarin. Kun san da yawa malaman nan da kuke ji suna zagi na, kun san me yasa suke zagi na? Ba wani abu bane, dan kawai muna zamani ɗaya da su, ko wani yana ji shi ma ya karatu, wannan muƙarin ne, saboda haka ya zan ɓata shi, sai ya lafta mishi me zagi. To abun kula a nan, har in ka ga mutum muƙarin mai adalci ya zo ya yaba mutum wanda suke tare, to haƙiƙanin gaskiya wannan abu ya kai inda ya kai. Tunda muƙarinin shi tsakaninsu shekara 8 a mutuwa, yake cewa da lokacin annabci ne aka ga wannan abun, da lalle an saukar ga ambata.